Kai ne ka san cewa wannan yarinyar tana da saurayi, amma kana binta. Kana binta, ba ta kula ka, amma duk lokacin da take buƙatan kuɗi tana neman ka. Duk lokacin da take buƙatan taimako tana neman ka. Duk lokacin da take maganan data, kati, anko tana neman ka, amma ba ta tambayan saurayin da take tare da shi. Me sunanka? Ta yi friend zone ɗinka, ta mai da kai abokinta amma ba saurayinta ba. Asalin saurayinta ba ta tambayan shi, kamar yadda na gaya maka cewa mace yana wahala ta tambayi asalin saurayinta ta rinka damun shi akan kuɗi ko wani abu buƙatunta. Ta fi in ka ga mace tana yawan damun ka akan wani buƙatunta, to kai second boyfriend ɗinta ne. Kai ne, that is option, an mai da kai option. Kai spare tire ne. Baka da wani amfani sai lokacin da ta rasa wancan saurayin. To ita mace duk lokacin da take son wani tana kunya ta tambaye shi, because soyayya yana tafiya da kunya. Idan mace tana kunyan ka, ba za ta iya tambayan ka kuɗi ba. Kai ka san cewa wannan tana da wani wanda za ta aura, amma kai kana binta kuɗi, data kai za ta yi abinci safe ma za ta yi, za ta ce maka za ta ci indomie kai. Ba ta da lafiya, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam." "Wallahi ba na jin daɗi ne." "Me yake damun ki? Bari in je in gudu, zan je banki zan tura miki ₦30,000, 50,000 zai ishe ki? Aka ka mai da shi ya koma 60,000 mana, ka mai da ke boom, kar ki damu. Gani nan na kusa banki ma, bari ina bakin POS, ki yi haƙuri dala zan tura." Can anjima boom, ya tura ₦60,000. Bayan ya tura, ko bai jima bai jira ba ta kira shi ta ce mata can anjima ya kira, "Kin gani? Eh, da Allah ki yi haƙuri da shi, zuwa gobe ma zan ƙara miki." Kuma ka san cewa tana da saurayi. Me sunanka? Ta yi friend zone ɗinka. To ina rubuta wani littafi, friend zone, kar mace ta yi friend zone ɗinka. A wannan littafi idan na gama za ku karanta ka gane hanyoyin da za ka bi kar mace ta mai da kai saniyan tatsa. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.